Wato wannan yarinyar ma ba ta gajiya da bacci kenan. Kullum shi ne aikin ta ko?
Subhanallahi. Halilu, me nayi kuma?
Ai na riga na faɗa miki ko ƙarfe nan zan dawo. Idan har ba ki ga dawowa ta ba, kar ki bacci. Idan ku har kika yi bacci, wallahi da ruwa zan dinga tashin ki.
Amma a tunanina idan ka mun haka kaman baka mun adalci ba. Ka duba agogo ka ga yanzu ƙarfe nawa.
Eh, na gani 11:45.
Amma ka san da cewa a wannan lokacin da muke ciki, daren ya kai matakin a yi bacci. Duk wata mace da zaka tarar a yanzu zaka same ta ne ta yi bacci.
Ai na riga na faɗa miki ko ƙarfe nan zan dawo. Idan har ba ki ga dawowa ta ba, kar ki bacci.
To shikenan, ka yi haƙuri. Insha Allahu hakan ba zai sake faruwa ba. Mu je kai wanka ko sai in kawo ma abinci ka ci.
Ba na buƙatar wanka. Abinci kawai da ke so ki kawo falo. Kin ji ko? Ke kuma ki rasa abin da ake zama mutane sai wannan banzan abun.
Ka yi haƙuri. Na ga shi kaɗai ya rage a gidan nan ne. Kuma na yi tsammanin za ka shigo da kayan abinci.
Kan me zan shigo da kayan abinci gidan nan? Ina min girki ba daɗi.
Dama girki na ba shi da daɗi. Duk yabon da kake mishi a baya, ashe kushe ne Halilu.
Kin ga ban taɓa yaban girkin ki ba, kawai dama haƙuri nake yi na ci.
To ka yi haƙuri mijina. Insha Allahu zan gyara. Zan inganta girki na ya fi haka daɗi.
Wani damuwa ke ce kuma ba ta ba.
Tugun soyayya, tugun soyayya, tugun so so.
Sai da safe.
Tugun soyayya ya faɗa kuma.
Wannan wace irin sabuwar ƙaddara ce take shirin shigowa rayuwata? Ya Allah, ya bani ikon cin wannan ƙaddara. Wani ne miji, har da cin bashin kifi na saka mishi a abinci don ya ji daɗi. Amma ka duba ka ga, kushe ne ma da baƙaƙen maganganu suka biyo baya. Shiryawa kake? Ga agogonka.
Yau ba na buƙatar sabo.
To mijina, Ko da kayan abincin?
Ai akwai ruwan makaroni ko? Ki yi amfani da shi.
To, babu damuwa. Amma don Allah ka dawo da wuri.
Wannan kuma ba damuwar ki ba ne. Zan dawo lokacin da na ga dama.
To mijina, duk yadda kai daidai ne. Zan jira ka. Allah ya dawo min da kai lafiya.
Wanda ya maka so, ka so shi kai ma domin Allah. In ka cutar da shi, wata ran kai ma za ka yi ƙwalla. In an maka tayin so, in ba ka yi kar kai ɓoyewa. A gani nan ka sanar, hakan bai zama laifi ba. Wayyo, wayyo, tugu, na shiga tugu. Wayyo.
A abokina.
Ah, Yin kaya.
Ya ne? Wallahi ban wuce na ga motar ka ƙofar gida, nace bari in tsaya, na san kana ciki.
Kwarai da gaske, ka gani nan na zauna ina kallon wasanni, gashi nan ma an gama highlight ne ma, amma tun da ka zo already na riga na gama kallon
Dama wani link da na tura ma jiya, ka buɗe shi ne?
Na buɗe shi.
Ko abin da yanda ake ca suna wrestling nan a wannan sabon wrestling nan.
Habba.
Wanda suka buga da Undertaker.
Ai in ga ma Roman Reigns yana ƙoƙari. Wai Halilu, iya labarin madani?
Allah rabu da su. Ai ba a saurara musu ko kaɗan. Duk yanda kai sake, wallahi raina ka za su.
Kai mun daidai, abinda nake so kenan Halilu. Kai mun daidai, ai dama ba a daga musu kafa, ba a saurara musu.
Wallahi na faɗa ma, ko sakin fuska yanzu ba na yi a gidan. Duk abin da kai ba burge ne yake ba.
Dama ai haka yake so, namiji ya zama namiji na gasken namiji a gidansa.
Ka san me? Ina fa jin ta yau. Wai har wani tambaya ta take.
Za ka dawo da wuri?
Da kala. Haba abokina.
Wallahi.
To wai me kace mata mare? Wai da wurin za ka koma ko me?
Haba abokina. Ta ma yana nake nan. Raƙumi da akala kenan. Ita ɗin banza.
Ai ni na san ba za ka taɓa manta da uzurin mu na yau ba abokina.
Ta ya zan manta? Ina cikin shirin ɗina.
Gaskiya ne. Na gode nawa.
Yau
Ana tare.
Yau ya. Yanzu zuwa juma'a ya kamata in ɗan biyo maka sai mu wuce ko?
Hakan za a yi, ni ma yanzu in na yi wanka.
Maza!
Maza!
Ba su kashi.
Ba sa gidan ban kashi. Na gode abokina. Sai na ganka.
Yau ya ku tare ku tare. Wallahi ba na so idan ina tare da ke kina magana wata mata to domin hakan yana ɓata min rai.
Amma na ga auren soyayya kuka yi kai da ita. Kuma na san duk wani masoyi idan aka ambaci masoyiyarsa yana jin daɗi.
To ni hakan ɓata min rai yake, domin in kina faɗa ma ji nake kai ma kina watsa min garwashi a cikin raina.
To ka yi haƙuri. Idan hakan ne ka sauwaƙe mata mana. Zai fiye mata jin daɗi a gare ta.
Naji, amma hakan ba zai yi ba saboda mahaifina yana ƙaunar ta.
To yanzu da ƙarfe nawa za ka tafi gida?
Ba kura ta ma yake yi?
A'a, kawai ita ma ina son ka je ka sauwaƙe mata haƙƙinta.
Hauwa, ai ba wani abu da zan iya aikata a gidan nan. Kulawar da yake bani kaɗai ma ta ishe ni.
To me tsaya na ka kwana a nan? Don ina buƙatar kulawanka a nan.
Tugun soyayya, tugun soyayya, tugun soyayya, tugun soyayya. Ya faɗa kuma ya shiga kuma. Ah, Tugun soyayya, tugun soyayya. Wanda ya maka so, ka so shi kai ma domin Allah, in ka cutar da shi, wata ran kai ma za ka yi ƙwalla. In an maka ta in so in ba ka yi karkai ɓoyewa, a gani nan ka sanar hakan bai zama laifi ba. Wayo, wayo, tugu.
Gaskiya tashi za ka yi ka tafi, ba za ka kwana ma a ɗaki ba.
Sai da kika fara tsumayen da soyayyarki sannan za ki kori ni?
Ka je gida ya ƙarasa maka, in ya so gobe sai ka dawo.
Amma ban ji daɗin hakan ba.
Ka yi haƙuri bebi na, ji na idan na mata haka ban mata adalci ba.
Ni kuma kin yi min adalci kenan? Wallahi har kin ƙara samun tsananta a cikin raina, domin duk wanda ya tsayin da ke tsanarsa nake yi.
Haka ne, amma ina son ka sani, ko yaya ne ina son na ga masoyina yana yin adalci ga wanda yake ƙarƙashin shi. Ina son ka Halilu, kuma ina son farin cikin, amma ba zan bar ka kwana a nan ba.
Shikenan, na gode, amma ki sani duk abin da ya biyo baya ke ce sila, kuma ki sani zan gida daga yau tawa da ita ta ƙare, domin akan ta ba zan dinga rasa farin ciki na akwai ta.
Tugun soyayya, tugun soyayya, tugun soyayya.
Yau burina zai cika. Allah ya sa ya sake ta shegiya matsiyaciya. Sai na sa kin rasa duk wani farin ciki. Husna, matuƙar ina raye, har ruwan sha sai ya gagare ki. Wallahi matuƙar ina raye sai kin rasa komai.
Tugun soyayya. Tugun.
Me yake faru nan?
Allah na gode maka da ka damu da mijina lafiya.
Kin ga tambaye ki nake me yana ki bacci har yanzu?
Wallahi ina nan zuciyata ta kasa samun nutsuwa. Ina zaman jiran ka.
Kin dai zauna kina ɓata kanki lokaci.
Tugun soyayya.
To ai ni kaina da lokaci na naka ne. Zan zauna ne ta zaman jiran ka. Daga nan har zuwa gaba da haka.
Kin ga daga yau kake ƙara zaman jira na. Kin gane? Tsaron shi.
Tugun soyayya.
Jiya ya yi min wanka da ruwa saboda ban jira shi ba. Yau kuma ya yi min faɗa saboda me na jira shi. Ya Allah ka dawo min da hankalin mijina gare ni. Ya Allah, duk wanda yake son raba ni da mijina, Allah ka kare ni daga sharri.
Tugun Tugun soyayya. Tugun soyayya. Tugun soyayya. Tugun soyayya.
Ba ka buƙatar abinci ne? Na ga kana ƙoƙarin kwanciya.
Ba na buƙata domin na san abin da kika dafa.
Ba abin da kake tunani ba ne, abin da ka fi so ne a duniya na dafa maka.
Babu abin yi a gidan nan.
Tugun so.
Abin yi a gidan nan na san kawai makaroni ce ta rage.
Wallahi tuwon shinkafa na dafa maka. Ka taso mu je ka ci.
A ina kika samu shinkafa?
A kanti na ba da aka auna min kwano ɗaya saboda ka faranta maka.